Hadisin mu na yau. An Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha qalat: قلت يا رسول الله، أرأيت إن علمت أي ليلة ليلة القدر ما أقول فيها؟ قال: قولي: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. رواه الترمذي وصححه الألباني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Lahadi, 20 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1442, wanda ya daidai da 2 ga watan Mai, miladiya shekara ta 2021. Hadisin mu na yau. An Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha qalat: قلت يا رسول الله، أرأيت إن علمت أي ليلة ليلة القدر ما أقول فيها؟ قال: قولي: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. رواه الترمذي وصححه الألباني. Hadisin mu ne an karɓo shi daga uwar mu'minai Aisha, yarda Allah ya tabbata a gare ta, da ita da sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da sahabban shi baki ɗaya. Wannan babban sahabiya Aisha ita ce ta rawaito, ta ce: Qultu ya Rasulallah, nake cewa ya manzon Allah, ara'aita in alimtu ayyu lailatin lailatul qadri, shin ya kake gani idan na san daga cikin ainihin dararen nan wani dare ne daren Lailatul Qadr, ma aqulu fiha, me ya kamata in ce, ma'ana wani irin addu'a ne ya kamata in yawaita? Qala quli, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata kice: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ma'anar hadisin kenan takeice, Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Kenan uwa, cikin wannan hadisi Aisha matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yarda Allah ya tabbata a gare ta, da ita da sauran matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya, tana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin wani irin addu'a ne mutum ya kamata ya yawaita a cikin wannan kwanaki 10 na ƙarshe, wanda kuma a cikin dararen su ne tabbat daren Lailatul Qadr yake kasancewa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata ta ce: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ma'ana Allahumma innaka afuwun, ya Allah, lallai kai mai afuwa ne, kai mai yafuwa ne, tuhibbul afwa, kana son yafuwa, kana son ka yafe mai bayinka, kana yawan yafe mai bayinka, fa'fu anni, dan haka ka yafe mini. Kenan uwa, mu yawaita da wannan addu'a sosai, kamar yadda za mu yawaita ainihin yin ibadu a cikin wannan kwanaki da dararen su gabaki ɗaya, kama daga ainihin salloli da karatun Alkur'ani da sadakoki da kuma ainihin yawaita yin addu'a. Mutum ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mishi. Kada mutum ya zanki ganin yawan ibadan da yake yi, tana yiwa cikin ibadunka akwai kurakurai da kake yi wanda baka san da su ba. Kenan sai ka nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe maka. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sannan kuma yan uwa, wannan kwanaki da ke gaban mu na goman nan, mu yi ƙoƙarin ganin cewa lallai lallai mun ribance su, mun yi ayyuka kala kala na ibadu a cikin su. Tana yiwa wannan ita ce damar mu ta ƙarshe, ba mu sani ba. Ramadan na gaba Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai ya san wa zai gan shi, wa abba zai gan shi ba. Kenan wannan da ke gaban mu, mu yi ƙoƙarin ganin cewa lallai mun shibka alkhairai kala kala a cikin shi, mu yi amfani da wannan damar, mu yawaita karatun Alkur'ani, salloli a cikin dararen su, hakanan kuma da addu'o'i. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wani hadisi: man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ainihin ya tsayu daren Lailatul Qadr yana mai imani, hakanan kuma ya yi shi ainihin ihtisaban, ma'ana ya yi shi yana mai tsammanin samun ladan shi wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana ya kyautata niyya, ya yi dan Allah ba dan wani ya gani ba, ya yi shi dan Allah, to wannan gaba kiɗe zunuban shi da ya baya an yafe mishi wannan tsayuwan dare guda kaɗai. Kuma tabbat kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, daren Lailatul Qadr ainihin daren tana kasancewa ne a cikin ainihin wannan 10 na ƙarshe. Kina yan uwa, sai mu ƙoƙarin ganin cewa lallai mun raya wannan dararen gabaki ɗaya, muna masu ainihin ikhlasi, muna masu biyar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ibadunmu. Wannan kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya karɓa da gare mu ibadunmu gabaki ɗaya, sallolinmu da azuminmu da tilawanmu da sauran ibadu. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa. Allah ya sa muna samun yardar shi a cikin ibadunmu na yau da kullum. Allah ya yafe mana zunubanmu da kurakuranmu da laifukanmu. Allah.
Ya lulluɓe mu da rahamar shi da yafuwan shi duniya da lahira. Allah ya samu daga cikin masu sauran magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. Inda muka yi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa da gare mu. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Marigaya daga cikin musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Mu da muka yi saura, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci, Allah ya kashe muna masu imani, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Musulmi da ke cikin wahalhalu kala-kala, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye. Allah shine mai yaye damuwa. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu duniya da lahira a cikin sauƙi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.